Malam, akwai tambayoyi masu tarin yawa.
Na'am.
Amma za mu fara da wata tambaya ne wadda wani bawan Allah ya turo.
Na'am.
Ya ce malam a gargaɗi mata.
Na'am.
A gargaɗi mata ya maimaita malam. Ya ce matarsa ta ba shi magani ta ce na sanyi ne.
Na'am.
Kuma ya kurɓi wannan magani amma sai da ya awa 8 yana aiki.
Na'am.
A ƙarshe ya kasa zaune ya kasa tsaye.
Na lillahi.
To da ta ƙarƙare ma a ƙarshe sai da ya amai sannan ya samu lafiya. Shi ne ya ce da Allah a yi musu gargaɗi sosai malam.
Subhanallah. To jama'a matan aure, kun ga in dai ba kuna so ku kashe mazajen ku ba, ku bar su yadda Allah ya yi su, su yi mu'amalar a haka.
Na'am.
Ana buƙatar magani idan ya zama ɗan adam ba shi da yadda zai yi ya yi abin da ya dace.
Na'am.
Amma ki yaudare shi ki ba shi wannan maganin, ki ba shi maganin da zai zo ya cutar da shi.
Na'am.
Har ya zama ya yi awa nawa?
Na'am. Awa 8.
Awa 8 ana abu ɗaya.
Na'am.
Ai za ki kashe shi, za ki cutar da shi. Shi wannan ibadar, wannan aikin ba a son a yawaita ta.
Na'am.
Duk da akwai wani littafi da wani ce kafartul jima'i mahmudatun la mazmuma, mahabbatun la mazmuma.
Na'am.
Wai yawan mu'amala ɗin nan abin so ce ba abin ki ba. Amma duk mutumin da ya ce zai riƙa wannan awa 8 ko awa 2 ko kaza, to gaba ɗaya ɓargon jikinsa yake ratattakewa.
Na'am. Subhanallah.
Ai rayuwarka ce. Babu abu mafi kyau a duk jikin ɗan adam fiye da abin da ake zubarwa yayin da aka yi wannan aikin.
Na'am.
To kai ka je kana ta zubar da shi.
Na'am.
To saboda haka haramun ne ma wannan. Haramun ke mata aure ki jiƙa wa miji sake-saken kayan aiki ba tare da ya sani ba.
Na'am.
Har ya iya jewa ya jefa shi cikin bala'i. Ga Allah yana wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Na'am.
Kin yi saban Allah. Ki je wajen mijin ki nemi ya yafe miki.
To.
In za ki bashi ki gaya masa ma na samo ma wani dan magani ka dan yi amfani da shi dan ka ji garau. Ba ki bashi magani da niyyar maganin sanyi. Ya sha ashe ba na sanyi ba ne, na wani abu ne. Ke ki kwafa masa, wannan bai kamata ba.
To kenan malam da ya mutu ma ita ta silarsa?
Ke kika kashe shi.
Subhanallah.
Ba za ki ci gado ba.
Subhanallah.
Ba gado.
Subhanallah.
Tunda ka san su matan ba abin da suka fi so kamar gado.
Eh. Na'am.
Yanzu kai ɗin nan ka dan ka ce na faɗi wata magana.
Na'am.
Da na ce inda ka yo aure yanzu, in ba a yi sa'a ba, in ba kai dace ba, to matar sai ka ga dai tana son ka kuma tana son abin duniya.
Eh. Na'am. Eh. To malam me nake da in ta me nake da shi? In dai ya sanar ko ni za a raba ai ba auki ba.
Ai ɗabi'ar mata ce, su ba ruwansu.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya gafarta mana.
To malam akwai wannan ita kuma tace saurayinta duk lokacin da ya zo zance gurinta duk da an sa rana amma shi harinsa ƙirjinta. Dan Allah da annabi a gargaɗi samari.
To ai ba gargaɗa samari ba za su gargaɗi ba, wannan magana ce guda ɗaya. In dai ba koma tsarin musulunci ba, mutunan nan ba za ta kauce ba.
Na'am. Na'am.
Tsarin musulunci, kar a bar mace da namiji suke ɓanta. Ai kar a bari ba ya ni yanzu kana son yata, ina ga cewa zan ina tsakiya, ke a gefe, saurayin a gefe, ku ci gaba da zancen ina yi.
Na'am. Malam kawai ka ce kar kowa ya zo wajen ƴarka. A'a to.
A zo ai tare da ni za a yi zancen. Yanzu na san ba sa aka yi ba, ko ita yarinyar ko saurayin ya ce da Allah mu haɗu waje kaza, baba ba zai bar mu mu sake ba. To amma dai gaskiya a riƙa turowa mace kar ta zo ita kadai.
Eh.
Duk macen da ta san tana da matsalar saurayinta yana taɓa ta ko yana taɓa mata wani abu na jikinta, ta kirawo ƙanwata su riƙa fitowa ko ƙaninta. Kar kuma a yadda a aiki yaron siyo alewa. Kar a aike shi.
Na'am. Mai wayo kenan.
Me wayo ko a ce kai jira mu a can, kar a yadda.
Na'am. Allahu akbar.
In ba haka aka yi ba to wannan taɓa-taɓan ba za su daina ba.
Allah ya kiyaye.
Sannan kuma kai da kake taɓawa haram kake taɓawa.
Inna lillahi wa
Da za ka yi haƙuri tun da ka kawo kuɗi sai ka yi auren. Amma ka fara koya mata taɓe-taɓe, in wani ya zo ma taɓa ta zai yi.
Kenan kai kuɗin da ba zai ɗan fake da shi ba.
A ba magana fakewa, duk da akwai masu kai kuɗi don a ba su dama su sake jiki su yi abin da suke so.
Da.
Shi ma wannan kar a yadda, mata kar ku yadda.
Allah ya kiyaye.
Mata da an muku dabara shikenan sai ku wato sai ku yadda.
Na'am.
Kar ki yadda, ki tsare mutuncin ki, ki kai bantanki insha Allah.
Na'am. Gabata malam wannan cewa shekararsa 25 amma bai taɓa mafarki da mace ba.
Na'am.
Dan Allah yaya matakin lafiyarsa yake?
Garau ki ras kake.
Shine shi mafarki ai kasaratul mani ne.
Na'am.
Idza hajat kasaratul mani to tadfa'uhu tabi'atu.
Na'am.
A in yawan mani ya tara jikin mutum, ɗabi'a ta jiki sai ta tunkuɗo shi kai mafarki.
Na'am.
Ina ga kai baka damu kanka da kalle kalle ba, baka damu kanka da suruce surutai ba, kawai ka himmantu a ayyukanka. Duk mutumin da ya himmantu a aiki mantawa yake da wani sha'awa. In dai ka sa abu, shi yasa duk masu kirkira mantawa suke da wani mata.
To. Ana cana fafata.
Yawa, shi ne yanzu ka dubi su irin Ibnu Taymiyatul Harrani.
Na'am.
Shi gani yayi wife is wasting time kama kawai. Da ya tsaya ya ce sai ya yi aure, ya saki wannan, ya auri wannan, ya ce wannan kyakkyawa, wannan ba ba, da ba zai tara wannan ilimin da duniya take amfana ba.
Allahu akbar. Allah ya saka masa da alheri.
Kalli sirin su Abu Hurairata, su Imamun Nawawi, su Imamul Bukhari, duk ba matan suka mutu.
Na'am. Allah.
Babu kai akwai falalan ma rashin auren da wasu suke kawowa. Amma mu ni ɗaya garan kuma sai na ƙara.
Na'am. Eh. A malam, duniya ce fa take gani malam.
Har lahira ma aka yi.
To gaba da malam, wannan ta ce ita ba ta da sha'awa kwata-kwata.
Na'am.
Amma idan mijinta ya taɓa ta, ta ji kamar sha'awa, kuma ba ita bace, kuma ba ta da ni'ima. Dan Allah malam, a taimake ta ko da shawara.
A lafiyar talau ita ma. Mijin ke taɓa shi tana jin wani abu?
Yi to yi ba ma ko ba ta da ni'ima.
To ni'ima daban, ni'ima baiwa ce.
Na'am.
Ni'ima baiwa ce.
Na'am.
Ki riƙa shan tufa, ki riƙa shan kankana, ki riƙa shan madara, ki riƙa cin aya, ki riƙa cin ayaba, ki riƙa cin dabino, ki jiƙa shi, za ki zama kina da ni'ima.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan abubuwan duk suna ƙara ni'ima, suna motsa testosterone. An gane? Duk waɗannan kina sha za ki dawo, amma ki sassaƙi tuwo, ki ce kullum ke sai koko, ba za ki samu abin da kike so ba. Wallahu a'lam.
Gafarta malam, yanzu shekara ta 1 da yin aure.
Na'am.
Amma so ɗaya na taɓa kawowa ko inzali ko wani abu. Malam, ina cikin damuwa sosai. Yanzu ina da ciki ya kai wata 8. Idan muna mu'amala da mai gidana ina riga shi fitarwa da wuri mai guda-guda da yawa. Sai ya dawo yana wani irin wari. Dan Allah malam a taimaka min dan alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To ai ke yanzu ita wannan a maganar ta ta ce ba ta taɓa gani ba, kuma gashi daga baya ta ce
Bayan da juna biyu ba, in suna saduwa sai ta ka fitar da wani abu mai kamar guda-guda kuma yana wari.
tana gani. To ita mace an samu saɓani da yawa, wasu sun ce ba ta da mani, amma mace tana da mani mana,
Na'am.
tana zubarwa.
Na'am.
Zubarwar mace daban yake da zubarwar da namiji zai yi.
Na'am.
Shi sau ɗaya zai yi, in yi sau ɗaya to zai kwanta sai ya huta.
Na'am.
Amma ita wato yana bibiya ne, yana yawan zuzzuba. Mu'amala ɗaya sai ta zuba sau 10 a imana.
To.
Da yake sai ya yawaita ne su take squirting ake cewa ko orgasm, squirting menene haka dai ta riƙa irin furtar da shi.
Na'am.
To kaga mata suna da mani suna zubar fitarwa. To saboda haka amma ba kowace mace take iya ganin nata. To saboda haka kina da nuɗufa, in ba kya ganin sa zai yiwu kina daga cikin waɗanda ba sa iya ganin nasu amma suna yi. Sai maganar menene?
Guda-guda kuma yana wari.
Guda-guda. To shawarar da zan iya bayarwa, da za a samu ɗan gishirin nan kamar ɗan cokali ɗaya a zuba shi a kaɗa shi a cikin ruwa, mace ta riƙa shiga ciki inda wasu matsaloli na infection na cututtuka da suke jikinta, Allah zai warkar miki da wannan.
Na'am.
Sannan shawara ta gaba, sai ki maza maza ki tafi asibiti, ki je wato ki musu bayani, za su iya ɗaukan nau'in ruwan su auna shi su gane menene. Amma wannan taimakon gaggawa a iya samun gishiri mu a Hausance, a al'adance, a maganance, gishiri yana ɗaya daga cikin abin da yake kashe duk wasu cututtuka da suka shafi al'aura. Wallahu ta'ala a'lam.
Gafarta malam, wannan ya ce wata ce mijinta ya rasu kuma ya barta da 'ya'ya huɗu.